Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Benin da kuma ƙasar Faransa. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan ya kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni domin ka saurara ka ji yadda waɗannan al'amura suke faruwa a waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. Kamar yadda za ku ji yadda 'yan ƙasar Benin suke kira ga shugaban ƙasarsu a kan ya haɗe kai ga ƙasar Jamhuriyar Nijar, a sakamakon yadda suke ganin cewa ya kamata a ce a yanzu haka an ƙara samun hulɗa mai kyau tsakanin Nijar da kuma Benin. Haka zalika, mai sauraro, da kuma ƙasar Faransa. Ku biyo mu dai domin za ku ji cikakkun rahotannin da za mu kawo muku a halin yanzu akan al'amuran da suke faruwa a yanzu haka. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka, idan ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Benin da kuma ƙasar Faransa. Wanda babu shakka a yanzu haka, mai sauraro, yana da kyau ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Domin mutane da yawa suna ta maganganu dangane da yadda suke gani haɗin kan ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Faransa ya watse da kuma ƙasar Benin. Wadda a yanzu haka za ku ji kiraye-kiraye da suke faruwa a halin yanzu daga ƙasar ta Benin akan cewa a haɗe kai tsakanin ƙasar Benin ɗin da kuma ƙasar Nijar, ba don komai ba illa ganin yadda ci gaba zai ƙara faruwa a waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. Domin mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka mutane da yawa suna ganin cewa tabbas idan har ba a zauna lafiya tsakanin Nijar da kuma ƙasar ta Benin ba, to tabbas babu wani ci gaba da zai ci gaba da faruwa a waɗannan ƙasashe. Domin mutane da yawa suna kira ga kan cewa ya kamata a samu ci gaba, domin kuwa a ƙara samun mutane waɗanda za su ringa yabon shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani. Hakan ne sa wasu da yawa suke ganin cewa ya kamata a haɗe ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Benin a ci gaba da kasuwanci a koda yaushe. A yanzu haka, mai sauraro, ga wasu cikakkun labarai da za mu saka muku ku saurara ku ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakken rahoton, ka saurara.
Kasuwanci da ƙarfafa hulɗar diflomasiyya tsakanin Nijar da Benin su ne manyan fatan da wasu 'yan ƙasashen biyu ke yi a daidai lokacin da Benin ta samu sabon shugaban ƙasa. A ranar Talata 14 ga watan Afrilun 2026 ne hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Benin, Sena, ta ayyana Romuald Wadagni mai shekaru 49 a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar ranar Lahadin da ta gabata da kaso 94.05 cikin ɗari na ƙuri'u. Sai dai duk da kasancewarsa na kusa da shugaban ƙasar mai barin gado Patrice Talon, wasu 'yan ƙasar Benin irin su Muhammadu Awal Adam na fatan sabon shugaban ba zai ci gaba da tafiyar da irin manufofin da gwamnatin Talon ta ba dangane da alakar ƙasar da Nijar.
Ina fatan ya zan cewa wannan sabon shugaban ƙasan Benin da aka samu kan da ya ce zai bi abin da waccan gwamnati ta zauna a bisa kai ba tare da an yi ƙoƙarin magance wannan ba, ya yi ƙoƙari tsoron juna shi da shugaban ƙasar Niger Tiani su sasanta, su tattauna bisa kan menene ya kamata a yi saboda a samu jituwa harkoki da ke tsakanin Benin da Niger, da zan cewa komai ya dawo yadda yake da. Tuhumar da ake ta yi, ya zan cewa komai ya yi haske, an fahimci komai, an fahimci juna, a mai da harkoki yadda suke. Ni fata na kenan.
Da.
Dangantaka tsakanin Benin da Nijar ta yi tsami ne tun bayan juyin mulki da sojoji suka yi a Nijar a shekarar 2023. Tun daga wannan lokaci iyakokin ƙasashen biyu ke ci gaba da kasancewa a rufe, lamarin da ya janyo tsaiko a harkokin kasuwanci. Sai dai wasu 'yan Nijar na ganin ya dace sabon shugaban Benin ya gaggauta ɗaukan matakin kawo ƙarshen wannan takun saƙa domin a farfaɗo da kasuwancin da ya daɗe yana gudana tsakanin ƙasashen biyu. Mamman Garba, ɗaya daga cikin mazauna jihar Dosso ta Nijar mai iyaka da Benin, na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
Mu da suna intuka matasa na jihar Dosso, wannan shugaban ƙasa muna mishi fatan alkhairi, kuma muna fatan kai ya zama irin wancan. Ina fata ya zama shugaban ƙasa ne wanda zai tausaya mu talakawan shi, wanda zai kuma zai diba wanda ne za a gyara al'amuran mu na kasuwanci tsakanin ƙasar Nijar da Benin. Lalle da makwabta muke, kuma in an ɗauka yau daga garin da ya zuwa Parakou sai a ce duka kawo kusan guda ake. Muna fatan wannan shugaban ƙasa mutum ne mai tausayin talakawan shi, mutum ne zai waiwaya ya dawo ya diba irin kurakuran da ƙasar Benin ta yi ma Nijar. Muna fatan a ce mutum ne wanda zai gyara wannan kurakurai furke abubuwan musu dawo daidai kawar da shi muke fata ga wannan sabon shugaban ƙasa.
Sabon shugaban ƙasar Benin Romuald Wadagni shi ne ya riƙe muƙamin ministan tattalin arziki da harkokin kuɗi tsawon shekaru 10 a gwamnatin Patrice Talon. Saboda haka ne wasu masana siyasa irin su Dr. Gambo Alhaji Sani na Jami'ar André Salifou ta Damagaram ke ganin cewa zai yi wahala sabon shugaban ya sauya matsayar da gwamnatin da ta gabace shi ta ɗauka kan alaƙar Benin da Nijar.
Ba zai yi wuya zargin da jamhuriyar Nijar take yi ma jamhuriyar Benin ya zamanto ya amshi kukan jamhuriyar Nijar, canza alƙiblar shi ta siyasa wata diplomasiya kan ya samu ɗasa jamhuriyar Nijar. Nan zai yi wuya bakar ɗaya bugu ɗaya ya sake alƙibla ta diplomasiya ya yi ɓangaren da ba taron ya shibka shi ba. To amma harkar siyasa muke, ana iya cewa wani gamin yanayi shi ke tilasta ma kowane ɗan shugaba ko ta ƙasa na ganin ina za ta nufa, ina ta za ta nufa. Kenan dangance da jawaban da zai fito a matsayin sabon shugaban ƙasa, a nan za a iya hasashen cewa za a samu canji ko rashin canji dangance da diplomasi da ƙasar Benin take kanta a yanzu, wanda zama ta kunsa ce da ƙungiyar AES da jamhuriyar Nijar musamman.
A baya dai Nijar na amfani da tashar jirgin ruwan Benin wajen shigo da kayayyaki da hajojin 'yan kasuwarta daga ƙasashen waje. Sai dai tsamin dangantakar ƙasashen biyu ya tilasta wa Nijar neman wata hanya ta daban, inda ta fara amfani da tashar jirgin ruwan Lome da ke ƙasar Togo, lamarin da ya ƙara tsada da wahalar safarar kayayyakin ga 'yan kasuwarta.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoto tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa a yanzu haka za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Domin mutane da yawa suna ganin cewa ya kamata a ce a yanzu haka an ƙara samun haɗin kai da kuma ci gaba a waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. Mutane da yawa daga cikin ƙasar Benin fatan su shine a yanzu haka a haɗe kai domin a gudu tare a tsira tare tsakaninsu da ƙasar Nijar ɗin. Kuma mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka muddin wasu da yawa suna ganin cewa ƙasar jamhuriyar Nijar ba ta da amfani a kan ƙasar Faransa, to tabbas hakan bai da amfani. Haka zalika wasu daga cikin 'yan ƙasar Benin burinsu a yanzu haka bai wuce a kan cewa a ci gaba da hulɗa tsakanin Nijar ɗin da kuma ƙasar Faransa ba, wanda hakan yana da matuƙar kyau domin samun inganci a tsakanin kasuwanci a tsakanin waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. Domin mutane da yawa babban burinsu shine su ji cewa an samu ingancin kasuwanci tsakanin ƙasar Benin da kuma ƙasar ta Nijar gaba ɗaya. A halin yanzu mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai. Haka zalika a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar ko kuma na ɗan ƙasar Benin, wace shawara za ka bayar a kan wannan al'amari? Domin kuwa mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu kuma suna ta ba da shawarwari masu kyau a kan haka. Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Mu da yanzu haka babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ci gaba da kawo mana ci gaba a ƙasashenmu, kuma Allah ya kare mu daga sharrin duk wani mai sharri, kuma Allah ya tsarkake mana zuciyarmu gaba ɗaya. Amin summa amin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu.
Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.